A wannan makon shirin Taskar VOA zai duba matsalar samun wadatar abinci a wasu ƙasashen yammacin Afirka, a yayin da shirin samar da abinci na duniya na World Food Program ya yi hasashen cewa mutane miliyan 33 za su fuskanci matsanancin ƙarancin abinci a Najeriya a bana. Gwamnatin ƙasar cewa ta yi a wannan shekarar ta 2025 ta ƙudiri aniyar mayar da Najeriya wata babbar hedikwatar fitar da kayan abinci zuwa ƙasashen duniya. A saboda haka ne gwamnatin ta ƙaddamar da Earn from the Soil, wani shirin aikin gona da zai haɓaka manoma daga noman abinci wanda ba wai suke iya ci kaɗai ba, har zuwa wanda suke iya kaiwa kasuwa. To sai dai wasu manazarta na ganin wannan kyakkyawan buri na gwamnatin Najeriya da wuya a iya cin mishi, har sai in an magance wasu matsaloli da suka kassara aikin gona a ƙasar tun bayan, wato tun a shekarun baya-bayan nan, kamar matsalar garkuwa da mutane domin neman kuɗin fansa da hare-haren 'yan bindiga a ƙauyuka da rikicin Boko Haram da ɗorawa manoma haraji da 'yan bindiga ke yi a wasu wurare sun tilastawa manoma da dama barin gonakinsu, lamarin da ya sa abinci ya yi ƙaranci da kuma tsada. Domin tattauna waɗannan batutuwa a cikin shirin, mun gayyato Malam Bello Abba Yakasai, shugaban Intermetro Transport Solution Limited kuma shugaban kamfanin Integral Part, ƙwararre kuma jami'in tuntuɓa a fannin aikin gona a Najeriya. Barka da kasancewa tare da mu, Malam Bello.
Haji Murtala, barka da.
To haka kuma mun leƙa ƙauyen Zabarmari a jihar Borno, inda mayaƙan Boko Haram suka kashe manoman shinkafa a shekara ta 2020, domin ganin irin halin da manoma ke ciki a halin yanzu. To amma kafin mu je ga waɗannan, bari mu leƙa a Abuja, Najeriya, inda Emeka Gibson ya haɗa mana rahoto game da shirin na Earn from the Soil da gwamnatin Najeriya ta bullo da shi domin mayar da ƙasar hedikwatar fitar da kayan abinci zuwa ƙasashen duniya da kuma rage dogaro ga man fetur.
Moses Diogo, mai shekaru 59 da ya ritaya daga aikin gwamnati, ya shafa kusan shekaru 30 yana aikin noma. A gonarsa mai girman hekta 10 yana noman shinkafa da wake da kuma gyaɗa. Yana fatan faɗaɗa samar da kayayyaki ƙarƙashin shirin samun arziki daga ƙasa. Diogo ya ce da kwatankwacin dala Amurka 2,000 ya yi imanin zai iya ƙara yawan kayan da yake samarwa.
If I'm able to get
Idan har zan samu naira miliyan 3, za ta ƙara taimaka min, domin kuwa a shekarar da ta gabata na shuka kimanin hekta 2 na gyaɗa, amma a wannan karan na ce cikin ikon Allah sai na shuka akalla tsakanin hekta 4 zuwa 5.
Babban Bankin Najeriya ne ya ɗauki nauyin shirin, ya ware sama dala miliyan 32 domin samar da rance ga masu ƙaramin ƙarfi da ƙananan manoma, da ƙarfafa haraji da kuma shirin samar da wasu yankunan fitar da kayayyaki zuwa kasuwannin duniya. Yana mai da hankali ne kan faɗaɗa noman abinci zuwa manyan ayyukan noma da aka mayar da hankali kan amfanin gona masu daraja kamar koko da riɗi da kashu da citta don fitar da su zuwa ƙetare. Diogo ya ce yayin da wannan shiri ne mai kyau ga manoma, amma har yanzu bai samu tallafin gwamnati ko na bashi ba.
I've tried in such
Na yi ƙoƙari a irin wannan hanya yadda za a samu wannan tallafi, amma na yi ƙoƙari kuma duk da waɗannan yunkuri ba samu nasara ba. Amma a wasu lokuta idan wannan abu ya zo, yana da wuya ga mutum ko wasu daga cikinmu su iya bin tsarin duk da cewa an samu dama. Akwai wasu da yawancin lokuta ba sa taimakawa.
Noma ya ba da gudunmawar kusan kashi 22.6 cikin 100 ga jimillar kuɗin shiga na Najeriya, kuma ya kai ga kusan kashi 5.4 cikin 100 na jimillar abubuwan da ake fitarwa da su zuwa ƙetare a kashi na biyu na shekarar 2024. Kamar yadda hukumar ƙididdiga ta ƙasa ta bayyana, mai ba da shawara kan harkokin noma da ke Abuja, Bridget Oporoko, ta ce akwai damar ci gaba, amma akwai buƙatar a magance matsalolin ababen more rayuwa.
So we need to increase our capacity of production.
Muna buƙatar ƙara ƙarfinmu na samar da abinci. Har yanzu ba mu samu damar yin hakan ba, saboda ƙananan manoma ba su da ƙarfin da za su iya shawo kan wannan ƙalubalen. Wani dalilin da ya sa ba za mu iya fitar da kayayyaki zuwa ƙasashen waje ba shine, ba na jin mun cika ƙa'idojin fitar da kayayyaki zuwa ƙasashen waje.
Oporoko ta ce ana samar da ƙudurin da horo don baiwa ƙananan manoma ƙarfin gwiwa da kuma daidaita manufofin Najeriya na fitar da kayayyaki zuwa ƙasashen waje.
If government can come in or others
Idan gwamnati za ta iya shigowa ko kuma masu ruwa da tsaki su shigo su samar da manufofi, misali rage haraji, ƙara haraji, tsare-tsaren da za su sauƙaƙa manoma da ke shirin fitar da kayayyaki zuwa ƙasashen waje.
Farmers who are ready to export.
Domin Najeriya ta cimma burinta na shekarar 2025 na zama kan gaba wajen fitar da kayayyakin abinci zuwa ƙasashen waje, masana sun ce dole ne ta mayar da burinta ta hanyar ilmantar da manoma tare da samar da kayan aiki na zamani da manufofin tallafi.